Shi shugaba na Allah ne, shi Rasulullahi, manzo Allah Rasulullahi ne. Amma sai ya ce wallazina ma'ahu, malan kaji ashidda'u alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud zalika masaluhum. Duk babban da shugaba fa a nan malam ma'iya ce kurun saboda suna tare da shi, kaji da suka zama. To shi yaya yake? Sai Allah ya ce a wannan Rasulullahi ne kawai, ku ja bakin ku ku shiru, ba wata magana. Amma in kana tare da shi wallazina ma'ahu, to kaji yadda abin yake, ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud zalika masaluhum. Ko ya ce ko a cikin at-taura haka na faɗe su. Wa masaluhum fil injil, ya dinga ci gaba da bayani da bayani iri-iri. To sunan shugaba Muhammadu, Muhammadu abin yabo kenan, yabo ne yake fitowa daga fadar Allah zuwa gare shi. Shehu Ibrahim yana cewa ifadatuhu minhu ilayhi fa halani mahayya Rasulillah wal ainu kallati fatayyamani shauqan wa azza liqa'uhu idh al isla tujdi wala qadamu dallati. Wata irin kwarara ce daga fadar Allah zuwa gare shi. Inda Allah ranar da ije Hudaybiya aka zauna a Hudaybiya, rannan ilimin sahabbai ba ya gigita ba. Ilimin sahabbai sun shiga wani hali, ba su gane wani irin mashhadi Allah ya buɗe a ran nan. Abin da aka yi da suka je suka zauna, kaga abin da suka yi, sai suka yi layi. Shugaba yana zaune, suna cewa mun bi ka ya Rasulallah, mun sallama maka, gashi ma cappa za mu maka yanzu, mune maka cappa kan cewa za mu bi ka ko mu mutu ko mu rayu, mun bi ka. Suna yin cappa, yana zaune a ƙarƙashin bishiyar nan fara kaya, suna gaisawa da shi, suna gaisawa da shi, suna gaisawa da shi. Wanda saƙo suka samu daga Allah? Ai sai Allah ya dinga laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajarati. Ka ji ko? Ka je ka duba wani abu a cikin Alƙur'ani, duk inda zaka ji Allah ina ba wa sahabban Annabi lasisin girma da matsayi, sai ya ce gaya ma sai idan suna tare da Annabi. Amma in suna can a gidajensu, kaga Allah baya zancen su. Amma in suna tare da shi, to kaji yana gaya musu abubuwa. Laqad radiyallahu anil mu'minina. Yaushe? Idh yubayi'unaka, idh yubayi'unaka tahta shajarati. Allah Tabaraka wa ta'ala ina cewa ya yadda da mu'minan nan. Ko za a ɗan rage ƙaran nan dai abin nan yake yi. Ya kira shi saboda ƙaran nan ta yi yawa. Ubangiji yake cewa kaga fa Qur'ani yana cewa ridwanun minallahi akbar. Ya karamar yadda Allah fa tafi komai girma, tafi komai daraja. Allah ya ce to ka gaya wa sahabban Annabi, wa'annan sahabbai na yadda da ku, inji Allah. A bar shi ya zo ya kiyaye. Allah ya ce na yadda da ku, na ba ku yadda ta. To da aka zo bai'a ta biyu, da Allah ne ya faru. Da aka zo mu bai'a ta biyu, da aka zo mu bai'a ta biyu, kaji abin da Allah ya ce mana.
Sai Ubangiji ya ce innal ladina yubayi'unaka. Eh, tunda cewa akai an kashe Sayyidina Usman, sai manzo Allah ya ce ku zo ku yi mun mubaya'a. Yanzu shi yake so a yi mubaya'a, amma ta farko ba shi ya ce su yi mubaya'a. Zuwa suka yi suna ta mubaya'a, Allah ya ce na yarda da su tun sanda suke ma mubaya'an nan kana ƙarƙashin bishiyar nan ya Rasulullah. To yanzu kuma manzo Allah ya ce ku zo ku yi mun mubaya'a cewa za ku tsaya tare da ni a kowane irin hali. Shikenan suna fara mubaya'an nan, Ubangiji ya ce ni ma tun da ya ce a sake mubaya'a, ni ma sai na sake jawabi. Yanzu banda annabi yake da wannan. Sai ce innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Wannan su kuma fagagen da komai ilimin ka da ka hakura, ko komai ilimin ka sai ka hakura. Saboda me? Saboda ba zai fassaru ba gaskiya. Kuma wallahi duk mai bincike ba zai gane komai ba. Innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Wa'inda suke mubaya'an nan da kai ya Rasulullah, hakika Allah ya ce da ni suke gaisawa, da ni suke gaisawa. Kaga mubaya'a kenan. Allah ya ce ma yadullahi fawqa aydihim. Ƙarar da yake da abin. To saboda haka yau to abin saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nuna wa mutane cewa shugaba sallallahu alaihi wa sallam duk wani lamari yana hannunsa. Ko? Shehu Sunna Wahani yana cewa na'am anta makhluqun. Gaskiyar magana wani abu da ya kamata mutane su sani, kai fa ba Allah ba ne ya Rasulullah, kai bawa ne kawai, lasta bi khaliq, ba kai ne Allah ba. Walakin lakar rahmanu qad wakala al-amra. Sai dai fa in ana neman lamarin Allah wallahi ya gurin kaza abu. Ko walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi, sai ce me wa rasuluhu. Wannan Allah ne fa ya faɗa. Yanzu ba dan Allah ne ya faɗi wannan ba sai ya ce kai baka iya tauhidi ba. To Allah ne wanda shi ake wahadawar, shi ya ce ga haka manzo Allah yake. Idan wani abu ya zo sai ya ce wa iz taqulu lil ladzi an'ama Allahu alaihi, sai ce me kuma wa an'amta alaihi in suka alayka zawjak. Wannan ya rage ruwanka kuma ka ce kaza ne wannan, kaza ne, tawili ne wannan, karatunka ne. Shi dai Allah ya buga abin da ya faɗa, ga abin da Allah ya faɗa. Saboda me? Saboda wallahi dukkan wani abu da ka sani Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi wa mutane bayani. Sai dai dan adam ya ce ni ban gani ba gaskiya, to Allah ba ruwansa baka gani ba. Shi yayi maka bayanin shugaba, yayi maka bayanin yadda ya kamata ka dinga kallon sa, tunda sunansa Muhammadu, abin yi wa yabo da'iman, abin yabo. To kuma abin yabon ne, Allah bai taɓa masa mu'amalar da ba abin yabo ba ne shi. Ƙwarai, duk abin da ka ji Allah ya gaya masa yabonsa yake yi. Ba a taɓa zuwa wani fage guda ɗaya wanda Allah ya yi wa malam ka duba annabawa fa bayansa ne tsaftatattu tsarkaka, duk duniya babu kamar su. Amma yayi da kaji ana cewa ya Dawudu, ya Zakariya'u, ya Yahaya, ya Isa. Ba ka yake cewa ba? To Qur'ani akwai ya Muhammadu? Billahi lazi babu.
Babu. Baya Muhammad. Duk Qur'ani. Babu. Sai dai ya ce Muhammadur Rasulullah. To akwai wani annabi kuma da ya ce wani Rasulullah? Kuma babu. Ai saboda me yasa akwai muradin Allah a cikin wannan. Wa ma Muhammadun illa rasul. Kaga a nan gurin ƙasar nan da kaje na yi akwai muradin sa, akwai abin da yake nufi. Cewa ma Muhammadun, sai ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Walakin Rasulullah. Wannan mashadai ne masu ban tsoro. Dalilin da yasa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, cewa fa ake Zaidu ibn Muhammad. Ko Zaidu dan Harisata, lokacin da iyayensa suka zo suka ce ai sun zo tun yana ƙarami suka rabu da shi, to yanzu Zaidu ga iyayenka sun zo, ka zo ka bi mu tafi. Manzo Allah ya saka kira shi. Baban Zaidu da dan uwansa suka ce mu ne iyayen Zaidu. Ya Rasulullah, mun samu labari yana gurinka, kuma mun san yanzu Zaidu a gurinka a matsayin bawa yake. Ba mu zo ba sai da muka tara kuɗi wanda za mu zo, amma ka taimake mu, kai mai daraja ne, kai mai girma ne, kar kai mana tsada, kar ka lafta mana kuɗi mu kasa biya, ka gaya mana abin da za mu baka mu ɗauki ɗanmu mu tafi. Manzo Allah ya ce a ba wani kuɗi, a kira shi kawai, in ya zaɓe ku ku tafi da ɗanku, in bai zaɓe ku ba wallahi ba zan ba ku ba. Sai ka kira Zaidu, gashi nan ga iyayenka nan Zaidu, ɗauki ka haɗa kayanka ka bi su. Ya Rasulallah, ɗa kowane iri ne yana so ya rayu da mahaifansa, amma sharaɗi idan ba a gurinka yake ba, sai a ce da su su tafi gida, tafi gida. Abinda zai biya juya sai i gaya musu ya ce na ga abin da in ba a gurinsa ba duk duniya ba zan gani ba, ku yi haƙuri ku tafi, ba abin da zai raba ni da shi sai rai na ya fita. Ai ba za a ga annabi a rabu da shi ba, ba a ganin sa a rabu da shi. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Shi in shi sa shi kaga abin da sai da Ummu Abu tace shi manzo Allah mahshudun mahfudun, shi in yana guri nan birni yake. Ai da kaji mawaka suna cewa wai dawa da dawa da kai birni ne, wannan taken manzon Allah ne. Yasriba ba dawa bace, Madina daji ne, in ka shiga ma rashin lafiya ce ta kama ka da kwari masu cizo. To sai gashi ya koma Madina, sai ta koma rawdatu min riyadil jannah. Ana nan an kafa layi yanzu, kowa yana shiga. Ana assalamu alayka ya rasulullah, kad ballagta risala wa addaita al-amana wa nasahata al-umma wa jahadta fillahi haqqa jihadi. Abinda zaka ji ana tayi kenan, wani ma ina farawa ya ji hawaye ina zuba a idansa, wani kuma wallahi faɗuwa yake a gurin nan, wani kuma ka ga rasa ma me yake yi ma bai san ma me yake yi, saboda shi ba tarihin jiya ba ne. In kana ganin tarihin jiya ne kai baka san komai ba. Yanzu ike lamari, yanzu ike lamari. Sai Madina kai kallo. Kaga da i shiga Madina Yasriba ake ce mata, amma yanzu ɗai ba ce. Akwai inda ya kai ta kyau a duniya yanzu? To me yasa? Saboda shugaba. Wata ce a cikin Madina ta gaya min, ta ce malam, mu rayuwar mu ta mutanen Madina wallahi ta bambanta da ta kowa a yau. To me yasa? Tace mu a nan garin ba a tara kuɗi, domin me zaka yi da su? Tace mu arziki ya mana yawa a nan. To garin da annabi yake malam, ai nan arziki yake dama, arziki yake. Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa duk abin da ya shafi annabi to wata siffa yake fitowa da ita ta musamman. Ko dan ko da ya je Madina akan taguwarsa sauka'i Yace khallu sabilaha. Ko dan kakka ce wai a gidanka zan sauka, kai kai mai kuɗi ne ko ni, sai dai Allah ya nuna inda zan sauka. Sai khallu sabilaha, ku ba ta guri, fa innaha ma'mura. Domin yanzu sako take karɓa daga gun Allah. A ba ta ɗau jikinsa ba. Duk abin da ya dan fara da zatin annabi. Sai na Dalhatu dan Ubaidillah kaga abin da ya faɗa. Ran da a filin Uhudu ya ce da na faɗa ramin nan da aka faɗa ciki, shugaban mu ma yana cikin ramin nan. Kafirai suka ce ai ruwan kibiya a ciki. Yace ina ciki lokacin kan faɗa wani ya sare min kafa. Amma ya ce na ji dai wani abu ya riƙe min kafa, ko fata ce ko nama ne, amma na faɗa cikin ramin. Yace da na shiga yanayi sai zuciya take cewa ka ban manzon Allah a nan, wai in ɗauko shi in fito da shi. Yace na rarrafa a jiki na je ga kuma kafa an sare ta. Yace sanda na kama zatin shugaba na riƙe shi, ya ce na ji kafata tana koma inda take. Ke in duba sai na ga babu yankewa babu karyewa ba ko. Wannan shine shugaba ma. Duk abin da zatin sa yi mulakati da shi to ya koma lafiya. Wato batu dan farkadu da izo ina kuka a gaban annabi. Yace duk duniya yanzu mutane sun kyamace ni ya Rasulullah. Da na zo guri fashewa ake. Me yasa yake? Saboda warin kashi ne da yake damuna. Da na zo guri ko na yi wanka ko na sa turare dai wari nake yi kurum. In na zo sai a tashi. Shugaba ya ce cire rigarka. Ai ka je ka duba shi fa. An yi bayanin mu'jizozin annabi. To ran da muka zo ƙarshen babun nace da Allah ya jama'a kun taɓa jin ran da muka karanta mu'jiza ɗaya a nan wacce manzo Allah ya ce a je gobe a dawo? A ba a zuwa dawo. A saboda akwai komai a hannunsa. Ce wa inna ma ana qasimun wallahu yu'ti. Ke matso nan da ya zo ya dinga shashafa masa kansa. Ka san wannan hannun nasa komai akwai a ciki. Ismullahi al'azam ina jikin hannunsa. Komai ina hannun annabi. Yasa zaka ga shi a gurinsa yin mu'jiza ba wani abun mamaki ba ne. Mu'jiza ba abun mamaki ba ne. Yasa nake faɗa abun nan da ya faru a tahowarsa daga ko Tabuka ne ko dai daga wani yaƙi da ya je. Sahabbai sun zo, kai mana izini mu yanka tagoyin mu ya Rasulullah. Saboda mun lura kowa kayan kowa abincinsa ya ƙare. Yace haka yayi kyau, ku je ku yanka su. Suka zo ana sassauke, za a sauke sarada a yanka tagoyi dan a samu abinci. Sai na Umar yana ratsowa ta gurin shi, na ga kuna suka ce izini muka nemo a gun Annabi, za mu yanka tagoyi dan ƴan uwan mu sahabbai kowa ya samu abinci. Yace kar ku yi haka, ku tsaya. Sai ya tafi gurin manzo Allah. Ya Rasulullah, su wannan na ga za su yanka? Yace eh. In ce saboda ba abinci. Yace ina ba da shawara ya Rasulullah, kar a yanka tagoyi. Yace saboda me? Saboda kana nan. Ya za a yi to? Sai ce kowa ya kawo raguwar abin da yake hannunsa, a zo a zube a gabanka, ka dafa ka yi addu'a, kowa zai ɗebi abin da ya ishe shi. Kuma za Allah ya ce hakan ma yayi. Allahu akbar. Shi a gurinsa da a yanka tagoyin nan da izo iyi mu'jizar da za a ɗebi kayan da ba za a iya da su ba ma duk abu ɗaya ne. Shi nazarinsa ne da Allah ya wuce tunanin bayi gaba ɗaya. Shi sa zaka ji Allah ga mashadin da za a ce to a sa a faɗi magana ɗaya ko a ƙara da wani abu, sai ka ji Allah ya, saboda nazarinsa dama a haka yake. Aka ga da ice ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Ba baban kowa ba ne. To ai da sai a lissafo baban sai da Fadima ne, baban Abdullahi ne, baban Ummu Kulsum ne, baban Ruqayya ne. Duk wannan ƴaƴan masu albarka ba ƴaƴansa ba ne. To yanzu sirrin halara ina wata magana ne da ba abin da kai ka sani za a gaya ma ba. Wani abu ne tsakaninsa da Allah. Shi yasa a gurinsa duk wannan nau'in mu'jizozin nan wallahi tallahi ba wani abu ba ne a gurinsa. Shi akwai nazarinsa da Allah da ba wani ɗan adam da yake ciki.
Yan sanda wannan mutumin ya zo ya musulunta, shugaba yana zaune a masallaci, ba shigowa yi ba. Ya Rasulallah, ya zo ya karɓi imani. Nace to amma ina tunani ya Rasulullah, wani tunani ya dame ni. Ce me faru? Yace ni makiyayi ne fa, hanya ce ta biyo ni da ni kurum, Allah ya sa na yi sa'a na riske ka. Kuma ni daga can birnin Haibara nake, tafiya ce mai zumma tsakanina da nan. To kuma ya zan yi yanzu na zo na tadda kai na same ka, kuma na karɓi imani, kuma mu rabu in je in bi dabbobi kuma. Yace ni tashin hankali na kenan, kuma dabbobin nan ba nawa ba ne, na mutane ne. To ya zan yi da su? Ni da ba zan tafi ba wallahi. Shugaba ya ce fitar ka je ka ɗebi ƙasa ka watsa musu ka ce in ji ni ko ci da tafi gida. Shikenan. Daga nan an gama da wannan kuma wani abin za a shiga. Malam. Idda bi ƙasar ya ce in ji shugaba ko ci ta tafi gida. Malam da suka sunkuya ko ce bata tsaya ba yi a turkin gidansu. Wannan azima kenan. Su sun san ko shi waye malam. Yasa da suka zauna da shi ransu ba a bakin komai yake ba. Malam. Isa billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mutumin da yake niyyar wasa a janibin annabi yayi haƙuri. Mu kuma mu san abin da muke ciki. San abin da muke ciki. Wannan annabi ka yadda ka yi ƙoƙari har ka je ka sadu da Allah ina nan a sunansa na Muhammadu a gurinka. Har ka soki sunansa ko daidai da ƙwayar zarra, Allah ba zai afuwa ba. Shi baya yin afuwa, ba a taɓa masa shi ya ce na haƙura. Wallahi ba zai haƙura. Tun da zai gaya wa sayyidina Abubakar ya ce, anta habada amalukum wa antum la tash'urun. Billahi allazi sai na rushe ku. Wa antum la tash'urun, ba ku san na rusa ku ba. Bisa ina da abubuwa na ban tsoro a gun Allah. Ya ce da sahabbai, wa'annan sahabbai sanda su Abu Jahl suka zo, ka ware mana rana su ma ka ware musu rana. Allah ya ce a'a, wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Ya haƙuri da su ka zauna. Da suka zo da safe ma shimfiɗa musu mayafi yayi. Ku zauna. Ko Allah ya ce in zauna da ku. Ina gode musu su Amir dan Fuhairata. Ina jinjina musu. Ku ne bayan Allah na gari. Tsoron nan ma da kansa sai ya ce ko zo in muku walima. Ko? Ba sun zo gidan walima ba? Yace duk su shigo cikin gidansa. Suna murna sun shiga gidan manzon Allah. Suka je suka zazzauna, aka gama abinci, aka ci abinci, aka yi walima. Shugaba kuma yana so su tafi gida yanzu. To ba su tafi ba. Sai suka zaman su. Suka yi zaman su. Shugaba ya koma ɗakin Nana Aisha ya zauna. Ina jira waɗannan sahabbai su tashi su tafi gida tunda an ci abinci. Ko? Sai suka ƙi tafiya. Suka yi ta zama har ya leƙo sau uku ba su tafi ba. Sai ga wahayi. A wannan ofis ɗin protocol ɗin nan na Allah. Ba protocol ai duk wanda wannan ofishin da ka gani na wani shugaban ƙasa ko sarki ko wani abu, wasu suna yi wa kula da maslahar shi wannan sarkin da me, billahi allazi a fada annabi Allah ne ke masa wannan abu. Ya ga an wani abu ya ce ko Abubakar ku gyara wannan, a'a shine zai gyara da kansa. Ce ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi. Da fa sai a haƙuri a zauna da su. Ko? Kai haƙuri ka zauna da su. To yanzu kuma wannan zaman ya takura shi. To Allah ya ce ni ma na sun takura mu. Ne la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila da'an ghayra nazirina inahu. Yanzu haliku kulli shay'in da yake maganar haliku samawati wal ard, amma yau kaji a gidan annabi yana maganar tukunya akan wuta saboda matsayin sa a gurin matsayin annabi a gurin Allah. Kar kan wanda ya sake kuma shiga nan gidan illa an yu'zana lakum ila da'an, sai idan daga gidan an muku izini an ce ku zo ku ci abinci. Amma idan an ce ma ku shigo ku ci abincin, Gaira naziri na inahu, sai kar in ga wani abinci bai dahu ba ya shiga. Walakin idza du'itum fadkhulu. In ya kira ku din ku shiga, ya ce ku ci abincin, ya yadda, ni ma na yadda. Wa idza da'imtum, in kun ci abincin kuma kowa ya fita. Wala musta'anisina li hadith. To kalmar mai ban tsoro sai ya ce inna zalikum kana yu'zan nabiyya. Abin da yasa kuka ji na ce ba za ku shiga gidan nan ba, gani ne wannan zaman da kuka ya takura wa annabi. Sai Ubangiji a wata ayar cewa ma kana lakum an tu'zu rasulullah. Yanzu ku a hankalin kuma ku iya cutar min da wannan annabi. Sallallahu alaihi wasallam. Lallai kowa ya shirya ma. Har ka je kabari a ce da kai ma ilmuka bi hadha rajul, mutum ya zo yana wani inda inda. Da mutum ya shiga kabari ya ce ka san wannan? Isa za ka ji Ubangiji ya ce da mu mashahidinsa ne da suke masu rikitar da mutane, amma da sun san ko shi waye za su nutsu. Dan wasu sai kurin wani santsi ya ɗebe su ce qul inna ma ana basharun mislukum, gashi mutum ne kamar kowa ko sai sha. Ai yanzu kuma ga wani guri can kuma ya ce subhanallazi asra, yanzu ba basharu ba ne, abdihi ne, bawan Allah ne ko. Can kuma sai ya koma sai dinga cewa laqad ja'akum, yanzu kuma kaji rasulu ne, babban annabi ne ko. Can kuma ya ce qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukfuna min alkitab wa ya'fu an kaseer. Sai ce kuma me qad ja'akum min Allahi, yanzu kuma kaji nuru ne shi kuma a nan gurin. Yanzu a duk gidajen nan ka san makamansa a fada Allah, sanda yake a matsayin abdu, ka san me Allah yake nufi da shi. Yanzu kuma da ya ce qad ja'akum minallahi nurun, ga fa wani dunkulan haske nan daga Allah ya zo. Idan yana cikin nuraniyan nan tasa, su waɗanda aka zauna da su din sai kaga ba su gane shi ba, ba su san shi ba. A cikin ƙarfin nuraniyarsa ice da sai na Abu Huraira, ɗau takalman nan ka fitar da su, duk wanda ka gani kawai ka nuna mata takalmin nan zai shiga aljanna bila hisabin wala iqabin. Wannan ma ka nuna masa aikin da zaka yi kenan kur. Sanda ya ɗau takalmin nan a da'irar nuraniyarsa, tunda kurun fa fitowa iaran nan, Abu Huraira ya ce a wani irin hali muka tsinci kanmu mu kanmu saboda ganin annabi, a wata irin siffa ya fito a ran nan, muna jin wani irin sansa na musamman a wannan ranar. Yake har ma muna tunanin to yanzu idan da a ce manzon Allah zai tashi ya fita daga cikin mu ya za mu ji? Yace ai ku sai muka ga bayana. To ina yi? Sai muka bazama. Yace ni kan ka ce ma meye wannan, naje Banu Najjar can wajen gari, in duba nan in ni shugaba nake nema, wasu kuma sun yi can wani gurin su kuma. Yace ina zuwa na tadda wani kango malam an kewaye shi ba ƙofa gaba ɗayansa, sai wata rariya katuwa ta ƙasa, ruwa yana bulbulowa. Yace nan na tsallake ruwan na shiga cikin wannan lambun da dausayi a ciki. Yace ina shiga na ga shugaba a tsakiyar gurin ya harɗe kafafuwansa. Yace ina shiga sai ya ce wannan Abu Huraira ne. To dama bai san shi ba. Kai Abu Huraira ne? Na'am ya Rasulullah. Yace me ya faru? Abu Huraira sai ɗauko wannan labarin sai i dinga karantawa, i dinga karantawa. Yace har na shigo nan shine da nazo gabanka shine kake cewa wannan Abu Huraira ne. Sai ya ce to ɗau takalman nan ka fita da su. Duk wanda ya ga wannan takalmin zai shiga aljanna. Fita da su. Yasa kaji ana ce masa sayyidina sahibun na alai. Wannan na alainin tashin hankali ne malam. Je ka ɗau takalmin nan ka fita da su.
Duk wanda ya gansu zai shiga aljanna. Ne sai na Abu Huraira ya fito da su. Malam da suka yi aron gama da sai na Umaru, ya aka yi? Yace cewa duk wanda ya ga takalman nan dan aljanna. Sai na Umaru maki sai na Abu Huraira yi faɗuwa yi, saboda ya ji an rusa ilimin sa malam aran nan. To ana magana aljanna sai an je filin yaki an amma mugun tsara, an fasa ma ciki, an jihada, iya abin da Allah zai baka aljanna. To yanzu an ce duk an wannan shortcut an fito da ita, kalli takalmin nan ya isa. Saboda haka Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, ka ba mu shugaba, kuma shi shugaba da ka ba mu shi naf'al lil ibad, dan bayi su amfana. Sai Allah yake cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Na aiko ka ya Rasulullah shahidan, kai mai shaida ne. Yasa na faɗa duk mashhadin da manzon Allah ya fito a ciki, wallahi tallahi dan adam ba zai gane muntahar abin da aka ajiye a ciki ba. Yanzu kaga a maganar mashhadin kiyama yanzu waje kuma duk wannan abun fa da Allah ya bashi, Allah ce yake da manzo Allah kai haƙuri, zan baka dai, ko da ban baka komai ba yanzu zan baka, wala sawfa yu'tika rabbuka, eh zan baka, zan baka. Tunda ya ce wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmudan. Wannan filin kiyama ne fa, filin kiyama kasancewar sanuru zaka ji abubuwan da an ce ƙara bayani ba zai ƙaru ba. Eh, kullun sai na kulli yawmin sai in na je taro ma har addu'a nake Allah ya sa kan na manta ban faɗa hadisin nan ba. Hadisin Asma'u. Yanzu da ya tafi Isra'i da Mi'raji, kana jin fa abin da ya ce Allah ya sanar da shi ilimin farko da na ƙarshe. Wannan ilimin shi sa baya rubutu baya karatu. Ilimin sa yafi ƙarfin takarda, yafi ƙarfin alƙalami. Kuma da aka zo duniya yana ɗakin sa dan kasancewa shi duka na Allah ne a cikin dukan takallubatin sa. Sai kuma gashi yana gaya wa Anana Asma'u, ma min shay'in kuntu lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. La ilaha illallah. Wai yaushe zaka zauna ka yi tunani ka ce wai wannan maganar ya za ya yi fahimtar ta? Yace duk abin da ban taba gani ba a yau na gan shi kan idan da sallan nan. Duk abin da ido na bai gan shi ba a jiya, to yau kafin na idar da sallan nan a 'yan mintunan nan, ya ce he da aka kawo shi. Amma babban abu ina nan tare da ku. Tace me babban abu? Yace tambayar da za a yi muku. Tambayar ku za a yi. Tambayar ku za a yi. Ma ilmuka bi hadha ar-rajul? To dan Allah dan annabi, duk dalilin da zai saka kasa ba da ansan nan ka kauce masa. Duk abin da ka san idan ka je ga Allah ranar da zaka shiga kabari, in ka shiga a tambaye ka ma ilmuka bi hadha ar-rajul, me ka sani game da wannan shugaba? Ka san wannan hanyar in ka bi ta baka iya wannan jawabin ba, to kakka bi. Kai haƙuri, kai haƙuri, girmama shi, so shi. In an girmama shi, duk abin da ake nema a gurin Allah zai samu. Duk abin da ake nema a gurin Allah zai samu. Idan ba a girmama shi ba, bawa zuwa zai tarar da Allah abin da zai je gurin Allah ya samu zero zai gani a gurin Allah. Wallahi tallahi duk mutumin da bai girmama manzon Allah ba, idan aka tashi alkiyama in ya je gaban Allah haka zai ga zero.
Bai samu komai ba. Inda mun gani dai, ina ruwan Allah da wani sallarsa. Ai an yi sallar a bayansa, an yi karatun Qur'anin ma a bayansa, kuma ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan lan yaghfir Allahu lahum. An samu kuma wanda lam yasjud lillahi sujdatan, bai taba sujada ba, bai taba sallah ba, bai taba alula ba, bai taba yin komai ba, amma ya ji gaskiyar san annabi a ransa, har ya ba da ransa ma a filin Uhudu an masa mugun rauni, ya faɗi. Sahabbai suka ce wannan ba musulmi ba ne, za su ɗauke gawawwaki. To ransa bai fita ba, ya ce ni na zo nan in taimaki manzon Allah. Suka je suka ce da shugaba, gashi fa ya Rasulallah, bai taɓa komai ba, amma ya ce lallai ya zo ne don ya taimake ka a filin yaƙin nan. Manzo Allah ya ce innahu min ahli jannati, shi wallahi dan aljanna ne. Shi Allah ya bawa dama, ko shi Allah ya bawa dama. Allah ya ce a cikin shari'a ma na baka dama ya Rasulullah. Yasa ake kiransa shari'u. Ba shari'u kowane annabi baka ce shari'u ba ne, sai annabi shine shari'u, mai shari'a, yanke abu. Shine a fagagensa na martabobi kana jin abin da Allah yake gaya masa. Yanzu kai ka san me Allah yake nufi da inna fatahna laka fathan mubina? Eh? Na duk abin da yake a rufe haka na buɗe maka. Yanzu kowa ba a rufe yake ba, ko shugaban kasa ne kai dai a kullan kake ne, akwai tiddan da har ka mutu baka dafa su ba. Shi ko a nan kafadarsa an rubuta tawajja haisu shita fa innaka Mansur. Eh, duk abin da kake so kai, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu, na ishe ka. Duk waɗannan muna kallon su, amma dai kullun cewa ake a zo a daidaita shi da kowa. Eh, ko a faɗi wani abu a ce wai an wuce gona da iri. To ina ma gonar, wai taɓa ganin gonar ma? Wannan gona ba ta kowa bace, ta Allah ce. Ta Allah ce. Shi kaɗai ne mai wannan aiki. Eh, shi annabi na Allah ne. Na Allah ne. Shi sa zaka yana rasulun minallahi. Nawa ne kawai. Na sani. Ba wani wanda ya sai wani abu sai Allah a tare da shugaba. Shi zaka je na cewa da ya ga ana bin sa da barandami da adda da menene, ai kaga sai da ibari ma ya fita ya tafi nesa, sai aka aiko da wahayi ce wallahu ya asimuka minan nas. Malam ba shugaba sai yake da sahabbai a gaya musu kowa ya tafi gida. Sa'ad dan Abi Waqqas ya kasa tafiya, yi zaman sa. Ka za yin tafi ina ganin bala'in su Abu Jahil. Na manzo Allah ya fito da kansa ya ce ya na ganka kai, ya ce ai abun na kasa mu ce yi tafiya ka. Me zai faru? Wannan duk aikin da kuke ƙaramin aiki ne. Allah ya ce ya kiyaye ni. Wallahu ya asmuka minan nas. Aka bashi kariya sallallahu alaihi wasallam. Ina da mashhadi na ƙarshe, Allah ya bashi komai. Wa inna ma ana qasimun wallahu yu'ti. Ina nan a sayyin hadisi. Ni da kake gani na mai rabo ne, mai rabo ne. Wallahu yu'ti, shi kuma Allah mai bayarwa ne. Wannan shine lubbin addini. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. In dai Allah yana nufin ka da alkhairi, to in ka shigo addinin musulunci ya nuna ma hanya miƙaƙƙiya ta saduwa da Allah. Kama an tambayi manzo Allah wacce ce miƙaƙƙiya hanya, yake ai ni ne nan. Ni zaka gane cewa ni ne Qasim, wallahu yudi. Eh, saboda haka shi sa lallai lokaci yayi yanzu wanda mutane kowa Ubangiji ya kora mu izuwa Mu san annabi, san shi, mu riƙe addinin da ya zo mana da shi hannu biyu, halayensa da ɗabi'o'insa. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha yawmal akhir. Da shi masumi ne ai ko? In aikin kama bai kwaikwayi irin nasa ba, a gun Allah ma ba ka shiga ba. Sai dai ka zo da aiki irin nasa ko? To saboda haka ina kira ƴan uwa mu samu sirrin hamdu ya shiga zuciyarmu. Tunda kai ya ce masa Muhammadu, ya ce masa Ahmadu a Qur'ani, ai da wannan sunayen ko? To manzo Allah ya ce li khamsatu asma'in inda rabbi, ina da sunaye biyar a gun Allah. Yace ana Muhammadu ko, wa ana Ahmadu, ya ce wa ana al-Mahi, ni ne al-Mahi. Kamar za a tambayi annabi me ma'ana al-Mahi, sai ce allazi yamhullahu bil kufra. In dai kafirci ne, in kaga an daina yin sa to ni Allah yake sawa a gurin, sai a daina bautawa wani sai Allah. Sai ce wa ana al-hashiru, ni ne hashiru. Me ma'ana hashiru? Wanda duk zai je fagen alkiyama ni ne ta dindafawarsa. Hashiru kenan. Ka san akwai uban taro ko? To ashe ba a taba yin uban taro ba sai a ran nan. Ran da za a tara awwaluna da akhiruna fi sa'idin wahidin, a ran nan za a ga waye shi. Duk wannan wallahi mashahidu ne ga sunan a fili, kullun karantawa ake, kullun karantawa ake. To amma dan adam ya ji tsoron Allah. Akwai wani tunda shi ka san dan adam yadda ka san batir na ko wato maganin sauro, ka san ka sa masa wutan nan ko ina hayaki tafiya yake ko, ta haka dan rayuwar dan adam take. Akwai inda ya zo gurin na ai ya kare ko, to akwai haka shi dan adam billahi lazi haka yake. Sarki ne kai, gwamna ne kai, menene kai a duniya, mai kuɗi ne kai, wannan maganin sauran naka tafiya yake. Ka jira ranar da zaka zo ƙarshe. Komai gatan ka a duniya ran nan zaka mutu. Duk dabarar likita wallahi in je asibiti da wani ke ga an kafa wai takarda wani consultant ya mutu. Ke malam to ma shiga asibitin nan kuwa. Ce menene? Ce gani ne an ce dakta ya mutu. To wanda zai ban maganin shi ma ya mutu, ya zan yi? To lokaci ne, ita wannan rayuwar limit ne da ita. Ji tsoron Allah, ji tsoron Allah. Eh, duk wani abu da za a je a dawo, ka tsaya ka ga wai shin meye lubbun ma al'amarin. Eh, kar ka tafi nan yamma ka je ka tarar ga lamari a gabas, ka dinga cewa birji'un, Allah ka maida ni duniya mana. Allah ke ba za ka koma ba, Allah ba za ka koma ba. Saboda haka yan uwa mu ji tsoron Allah. Allah ya mana baiwa, ya samu a cikin addinin annabi, ya sa mana annabinmu shine wanda za mu cuɗanya da lamarinsa, duk al'amuranmu su koma daidai wa daida. Idan muka kauce masa to ba shi ba a kauce masa a sami yardar Allah. Komai na addinin ma Allah ya zubar da shi. In sa lalle lalle ka duba yaƙin Uhud fa, me ya faru? Cewa suka yi kafirai za su shigo Madina, manzo Allah ya ce ba za mu fita ba, mu zaman mu a cikin Madina. Toran nan sahabbai da yawa ba su gane wannan alƙiblar ba, kuma karatu ne Allah yake biya mana. Sai suka ce ya Rasulullah mu fita, hal nahnu jubana, mu matsorata ne. Shi kuma shugaba yake a zauna, a zauna. Yace abin da nake nufi, kar mu fita, duk wasu tsofaffi da wasu yara da menene zan sa a kwashe su, a saka su a cikin maɓoya, a rurrufe su, kangwaye mu rurrufe su. Idan kafirai suka shigo Yace ku kuma zan nuna muku kwanoni da sama da tuddai da inda duk za ku tsatsaya. Kafirai sai su shigo cikin Madina, sai su ga babu ɗan adam ko ɗaya, amma za su dinga jin mutuwa ta gabansu da bayansu. Sai suka ce ai a fita. To wannan ƙa'ida da Allah ya saka a filin a sha'anin tafiyar manzon Allah zuwa Uhudu ya ishe mu izina. Kaga cewa i suka ce a kuma yanzu tafiyar da za a yi addinin Allah fa ake so a ɗaga fa. Eh? Amma Allah ya ka'idarsa ba ta sauka ba. Ya Muhammadu zai ce, ya shugaba zai ce kar a fita, ku kuma ku ce a fita. An yi karo, shi ya ce eh, ku kun ce a'a, to sai an yi kuka. Sai an yi kuka. Shi yasa da ya fito suka ga alamar zai tafi shi kadai. Sai suka ba shi haƙuri. Sai amma ku yi haƙuri, ku zo mu tafi. Amma ku yi haƙuri. Aka fitan da aka je filin da ishirya sojojinsa. Malam Khalid bin Walid fa dalilin da ya musulunta kenan. Da ya zo filin Uhudu ya ga shirin da aka yi, subhanallah. Yace yau duk wanda yi wannan shirin ya fi kowa hankali a duniya. Yace wallahi ƙofa ɗaya da za mu ci nasara babu. In dai kowa yayi aikinsa a nan, yau ba za mu koma gida ba. Shugaba ku ya hau saman dutse Jabalur Rumat, ya ce ka ku sako daga nan, galabna au gulibna. Ko kun ga mun kashe gaba ɗayan kafirai kan ku sako, ko kun ga duk sun yanka mu kan ku sako. Abinda nake so ku tsaya a nan kawai. Shugaba ba dama malam, ba dama. Saboda abin da yasa ka san akwai quwwatul hawas da yake da shi. Ka san jin annabi ba irin na kowa ba ne. Jinsa, ganin sa ma ba irin na kowa ba ne. Ina da wani irin abu yana ganin kamar yanzu ɗazu mun faɗi ayidansa ko, to kunnen sa ma haka yake. Kunnen sa ma haka yake. Ka'abu dan Maliku ai bai bi shi Tabuka ba. Ko? Ka'abu dan Maliku ya ce sai in na zo na zauna sai in ta ganin munafukai da tsofaffi da mata, ni ma ni kuma ba munafiki ba. Amma gashi ban bi manzon Allah Tabuka ba. Sai zuciyarsa ta dinga cewa ta ya manzon Allah zai gane babu kai bayan mutum 30,000 ya tafi da su. Daga nan gida fa yake wannan bayani, ta ya shugaba zai gane ba ni bayan tawagar da ya tafi da su mutum 30,000 ne. Sai zuciyarsa ta ɗan samu sauƙi. Amma sai da lujudi ana sauka a filin Tabuka, ka je ka ɗauki Riyadu Salihin ka duba. Ana sauka sai yake cewa ma fa'ala ka Abu Ibn Malik. Ya na ga akwai ragowar mutum ɗaya fa ba mu taure shi ba. La ilaha illallah. Ashe san da zuciyarsa take wannan karatun annabi yana jin sa a kunnensa. Wannan quwwatul hawas ke. Yace ina ka Abu dan Malik? Yace ai ba a taure shi ba. To shine kaga ƙarfin dubansa kuma kenan. A cikin mutum 30,000 ya gane akwai ragowar mutum ɗaya babu. La haula wala quwwata illa billah. Wannan shugaba kenan. Idan kaji Allah yana Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Kana son ka san Ar-Rahmanu, to ga wani malami nan na ajiye ma a doron ƙasa. Je ka tambaye shi. Nan fa sunansa Al-Khabiru fa. Shine Annabi Muhammad. Musa kaji wallahi tallahi da aka zo maganan nan da Allah yake cewa Allahu nuru samawati wal ard. Eh? Masalu nurihi. Sai na Ja'faru Sadiq kaji abin da ya faɗa. Yace tunda Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ard, masalu nurihi kwatancen annabi yake yi kawai. Masalu nurihi kamishkatin fiha misbahun al misbahu fi zujajatin az-zujajatu billahi nan kwatancen annabi kawai yake yi. Annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin La sharqiyatun wala garbiyatun, wallahi du manzon Allah ne nan gurin. Musa jama'a ba a hankali dan Allah, har ka je ka buga mugun tuntuban da ba za Allah ba zai ƙyale mutum ba. Eh, kar kuma ka dinga a dinga afka masa, ko magana za ka yi Allah ka san me za ka ci. Kai ba wannan ba, wallahi ko kasida za ka yi masa ka san me za ka rubuta masa. Domin shi babban abun tsoronsa idan kana ta yi masa kirari, kana ta yi masa yabo, kuma shi kenan Allah yana jinjina maka, to kar ka sake ka taka jallayin nan. Da ka taka sai Allah ki dama can asali ban san ka ba. Ko? San ka. Tunda matansa ma ce yake ya nisa annabi la sunna ka hadin minan nisa'i. Ko fa ba irin kowa ba ne matan annabi. Ban taba yin mata irin la sunna ka ahadin minan nisa'i. Ko? Amma da ya ga za su taka masa jallayi fa. Ai ce yake asarar buhu in dallaka kunna an yubdilahu azwajan, zan bashi wanda suka fi ku. To suna ina kuma? Da zufa cewa yi babu irin su. To yanzu ya ce wallahi zan bashi wanda suka fi ku. Ko ba haka ba? Wannan ya sa abin tsoro mala. Eh? Ke wallahi zan bashi, wallahi in dai har na sa ya sake ku, zan canja masa waɗansu. Suna zaman zaman sa a gida suka ce to dama an yi doguwar tafiya ya Rasulullah. Kaga da an sha wuya, yanzu kuma duniya ƙarƙashin ƙafarka take. Sai yadda ka ce a yi, dukiya ga ta nan, ka buɗa mana mu ma mu ɗan miƙe ƙafanmu. Sai ga wahayi. Qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina ummatikunna wa usarrikunna sarahan. Ko ce ka kira ta yi mata interview yanzu, ta zaɓe ka ko ta zaɓi duniya kawai, in ji Allah. Yace wannan rayuwar da kuka gani ba wai rayuwa ce irin ta ƙone irin gama gari ba, yadda an ka samu yau ko gobe ka rasa, kawai haka dama rayuwa take. A'a, wannan rayuwar tun da kuka ji na rantse da ita, ku bi shi a sannu. Nana Aisha ta ce na zaɓe ka ya Rasulullah. Duk suka zaɓi annabi. Kun zaɓe shi? To shikenan. Tunda kun zaɓe shi, kun tsallake. To yanzu abin da za a yi tunda ma haka ne, daga yau ya Rasulullah ba za ka ƙara aure wata ba, kuma ba za ka ƙara sakin wata ba. Haka za ka zauna da su. Wannan shugaba ke na mana. Allah shi yake kula da shi. Allah ƙara masa tsira da amana. To ai te masa hidima jama'a. Kullum kai ya bar zuciya. Haka Allah yake so. Sakan ɗaya kakka bar annabi ya fita daga zuciya. Tunda shi ne da ya san yadda ishi sai ya ba mu assignment. Wannan soyayyar da ya ce ai masa malam ta lafiya ce? Ke ɗauko mizani da shi da uwa da uba wa kake so. Kaji? Allah ya ce da shi da ƴaƴanka wa kake so? Da shi da matanka waye a gaba? Haka fa da aka je ƙarshe ce ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri. Sai ka fifita shi akan kowa, kan komai. Dalili tunda ya ce wa azwajuhu ummahatuhu, matan annabi iyayen mu'minai ne, ko? Matan annabi iyayen ummahatul mu'minin ne. Yanzu ko da shi na Abubakar shi ya fi na Aisha, amma dai babarsa ce, ko ba haka ba? Don matan manzo Allah ce, Allah ce kuma wa azwajuhu ummahatuhum, ko? To idan matansa ummahatul mu'minin ne, to shi Abul mu'minin ne, ko? To a ce Allah ban yadda ba. Ba yake ma kana Muhammadun, wallahi ba baban kowa ba ne. To me shi na mu'minai? Yace annabiyyu aula bil mu'minin min anfusihim. Annabiyyu aula bil mu'min. Wannan dan Allah dan annabi jama'a kun ji yadda annabi yake. Ce wannan annabin Aulabil shi sunansa aulabil mu'minina min anfusihim. In ka ce baban mutane ne ka rage masa matsayi. Amma shi aulabil mu'minina min anfusihim, ka koma sahihin hadisi, manzo Allah ya ce ma min mu'min ma ana aula ma min mu'minin illa wa ana aula bihi fid dunya wal akhirati. Duk mu'minin da yake duniya, an ji annabi ya ce ni na fi shi cancanta da kansa a duniya da lahira. To sai aka yi shiru, ya ce to ga misali nan zai faɗa. Duk mutumin da ya mutu ya bar dukiya, manzo Allah ya ce na yi izini magadansa su gaje shi. In fa da bai faɗa haka ba malam, tunda aulabil mu'minina ne, in ka mutu wallahi da ya ɗebi dukiya a kai ta babu salam aje aje, in kuma Allah ya sanya zai da ita. Amma sai ya ce a'a, tunda ni ne aulabil mu'minina min anfusihim, duk wanda ya mutu ya bar dukiya to magadansa su gaje shi, na yadda. Bisa duk ran da aka baka gado ka gode wa annabi, kyauta ce ya baka. Ai yana faɗar haka mallam sai ga wahayi, Allah ce to ba ma in raba muku gadon tunda ya yadda. Sai ga yusikumullahu fi auladikum lizzakari misal hazzul unsayayn. Kaka a mutu ka ce wai kar zumunci ya ɓaci, kai hauka. A raba shi, manzo Allah ya izini a raba dukiya, kowa a bashi haƙƙinsa. Sai ya ce wanda kuma in mutu ya bar bashi a kansa, fa ilayya wa alayya, a taho guri na ni zan biya. Ana kaji shugaba ma shine aulabil mu'minina min anfusihim. Idan kishirwa za ta kashe ka, saura minti 2 ka mutu, sai ga ruwa ka samu zaka sha, to sai aulabil mu'minina ya zo. To abin da Allah yake so kai haƙuri ka mutu, ka ɗauki ruwan nan ka bashi. Wallahi ka sha sai Allah ya kama ka, sai dai in ya ce nema izini sha, sai ka sha. Idan rana ce ta zame ka, ka sami inuwa, sai ga aulabil mu'minin ya zo, to ka fito rana ka bashi ya zauna. Mai ɗakin ka ta wuce, ya ce ina so zan auri waccan, ce ai mata wani ce, to baka da mata yanzu. A to aulabil mu'minin ya ce ina son ka, amma saboda kamalarsa kuma bai taɓa yin haka a duniya, taɓa yi ba. Wannan duk shugaba ne ma. Me yasa hankalin mu yake tafiya wani guri? Kuma duk da sisar kafirai ce fa waje suna cewa in an ban mutane da ainihin sanin annabi da ruhin mahabbarsa, to billahi lazi to a nan ruhin addini yake, nan ruhin addini yake. So shi, girmama shi, so junanmu saboda Allah. Mu bi al'amura sannu sannu, kar mu koma dakon aikin Yahudawa, ba mu sani ba, muna da'awar wai addini muke yi. A miya hankali. Allah ƙara mana san manzo Allah, Allah ƙara mana imani da shi, Allah ƙara mana imani da shi, Allah ƙara mana haskensa a zuciyarmu, Allah ya sa mu dinga ganin girmansa, mu dinga ganin girman ahalin gidansa, mu dinga ganin girman sahabbansa, ba su ba ma duk abin da ya shafi annabi ma mu girmama shi, mu dinga son sa. Kuma Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Wannan abubuwa na kafirai da suke taso mana a ƙasar nan tamu da garin nan namu na Kano, kar ka ce ga mu a nan garin Kano ai ba a san, billahi idon duniya yanzu a kanmu yake. Idon duniya a kanmu yake. Kana jin yanzu abubuwa ga sunan iri-iri. To kuma duk ba don komai ba ne, saboda ruhin addini yana nan a garinmu, ruhin addini yana ƙasarmu, muna tare da sha'anin annabi. To su kafirai ba sa son haka, sun fi son su zo ma da ai ba cewa suke kai ai sallah ba, amma akwai ta sigar da suke so in musulmin ne kai ka zama haka. To mu kuma ba su za mu ba, manzo Allah za mu. Allah ƙara mana son sa, Allah ƙara mana son sa, Allah sa zuciyar mu ta fi son annabi sama da komai, har mu sadu da Allah haka. Muna godiya ga Allah, wanda duk ya zo nan gurin Allah ya biya masa buƙatar. Ahalin unguwan nan, mazansu da matansu da suka koma ga Allah, Da manya-manyan sharifan nan da aka yi a unguwan nan, bayan Allah manyan sufayen nan da aka yi su a unguwan.